Yanda za ka yi kasuwanci, ko kuma in ce za ka siya wato datan 1000 akan ₦200. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A koda yaushe da ni ne naku Adali Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. A wannan bidiyon za ka iya samun kuɗi a ciki. Aƙalla idan dai har ka tara zai kai wato 10,000, kuma za ka withdraw ba wani delay. So a wannan duk mutum ɗayan ka gaita za ka samu ₦350. So a yayin da ka samu wannan 350, so idan ka tara wannan 350 in dai har ya kai 10,000, za ka iya samun idan za ka iya cire su kai tsaye zuwa account ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta da baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin sanar da kai da zarar mun ɗaura. So sai mu je mu fara aikin. So zan aje ma link ɗin wannan wato platform a ƙasan description. A yayin da ka danna wato link ɗin, zai kai ka cikin wato Chrome browser, sai ka yi wato register. So idan dai har kai register tun daga farko, idan dai kai register, zaka ga wato baka da ko ₦5 a ciki. Abin da ake buƙata, za ka baka link ɗin da zaka gayyace wani. So duk mutum ɗayan ka gayyata, za a baka ₦350. So nan 350 ɗin ba za ka yi komai da ita ba, za ka dinga tarawa ne. So idan kuma kana son ka siya wato recharge card, kana son ka siya data a ciki, so za ka siyo wato katin MTN ko na Zain ko na Nine Mobile na ₦200. So idan dai ka sa wannan katin ka tura, zai ɗauki tsawon awa 3 ne kawai, saboda shine wannan ɗinka, purchase ɗinka na farko. Sannan idan ka zo za ka yi purchase na biyu kuma, a cikin wato saƙon 3 zai wuce zuwa cikin za a siya ma wato data. So yanzu misali za ka shiga, idan ka danna link ɗin da yake a ƙasan description, so idan ka danna shi zai kawo ka nan gurin kamar haka inda za ka yi register. So misali, so a bayan ka danna link ɗin ya kawo ka nan gurin inda aka ce "Register now". Gashi nan ka karanta bayanan duk zaka fahimci komai da komai. Duk mutum ɗaya idan ka gayyata za a baka wato 350. Sannan idan wanda ka gayyata ya yi aiki a ciki, za a baka wato 500 ne. So yanzu misalin ka danna "Register now", so yan uwa sai ku hanzarta kada wato su kulle, kada su gano su kulle. So idan dai ka zo nan sai ka sa wato number wayan ka. Misali, muƙaddara wannan shine number wayar ka, 09050 33 49 5, sorry. So misali ka sa number ka kamar haka, sai ka sa full name a nan gurin. Misali sunanka Ibrahim ne, Ibrahim Sani misali. So sai ka zo nan ka creating password kamar yadda aka sani. So idan ka creating password, za ka zo ka yi confirming a ƙasa kamar yadda kake gani. So a bayan ka yi wato confirming a nan gurin, sai ka danna wato sign up. So kana zuwa ka danna sign up, zai kai ka cikin wato platform din. A yanda ya kawo ka platform din kai tsaye, yanda yana kawo ka nan gurin, ka riga ka gama wato registration. Abin da za ka yi a nan shine za ka duba nan, gashi nan "Use this method". So haka yana nufin idan kana son ka siya wato datan 1000 akan ₦200 da a 200 ne kawai, za ka danna "Use this method". So inda kana dannawa zai dan yi wato verifying. So yana yin, kaga an baka wato 112 gig gashi nan. So a yanzu abin da za ka yi a nan gurin shine yanda kana danna wato "Use this method" kamar yadda kake gani, so zaka dan jira. A nan gurin zaka sa number da zaka siya wannan data. Idan na ₦500 ne zaka saya, gashi nan za a baka wato yan bin, gashi nan 12 gig, gashi nan bonus. So idan dai ka zo nan in ka sa number wayan da zaka siya ma wannan datan kamar yadda kake gani. So nan wajen recharge card ɗin nan zaka siyo katin ₦200 ko na 500 ne. So idan dai ka zo ka loda wato pin ɗin, wato abin pin number, pin din recharge card din a nan gurin. So nan kuma inda aka rubuta card network, zaka zabi wato line da zaka tura ma wannan ka a datan ne. So idan wayan line naka ne, to sai ka danna misali MTN. So kana haka sai ka a nan amount sai ka zabi idan na 200 ne. To kana yin haka sai ka danna proceed. Insha Allah da ka danna za a nuna ma cewa zai ɗauki, tunda wannan shine purchase ɗinka na farko, zai ɗauki akalla tsawon awa 3. So idan dai har an turo ma wannan datan, za su turo ma ta message za cewa sun tura ma wannan datan. So idan dai har ka yi haka sun turo ma, idan dai zaka ƙara yin recharge din, zaka siya, zaka yi purchase ka siya wato datan. So kaga kana zuwa idan ka siya, cikin saƙon 3 za a tura ma wannan datan. So abin da zaka yi anan shine kuma idan dai har ka tara ka gayyato mutane, so ta yaya zaka je ka gayyaci mutane? Inda kana zuwa nan zaka iya danna wato wannan alamar layuka layukan guda uku. Kana danna zaka ga gashi nan "Refer and earn". So kana danna shi za a dawo da kai wato nan gurin. Kaga nan ba mu gayyaci ko mutum ɗaya ba. So zan nuna muku a wancan account din. So a nan gurin ka danna "Share on WhatsApp", za ka kai ka inda za ka je ka tura ka gayyaci mutane. So misali kana haka za ka danna wato WhatsApp kamar yadda kake gani. So duk wanda ka je ka gayyata a nan gurin, duk wanda ka gayyata za a baka ₦350. A haka idan dai har ka tara ya kai wato adadin inda ake buƙata, za ka cire, wato ana son ka tara ya kai kamar ₦10,000, za ka cire zuwa account ɗinka. Yanzu misali tunda mu mun yi wato register da wani a account ɗin, sai mu je mu nuna muku ku gani tun daga farko. So misali a wannan shine account ɗinmu kamar yadda kuke gani. Bari mu shiga wato profile ɗinmu.
So kamar yadda kuke gani, ga profile ɗinmu, gashi muna da mun gayyaci mutum uku ne, muna da naira 1,000 da naira 50. So kamar yadda kake gani, idan kana son kuma ka wato ka cire, wato in ka tara ya kai 10,000, so ko da ma ba za ka yi idan za ka siya kati, ko da ba za ka siya, za ka siyo kati, recharge card ne ka tura musu ba, za ka yi zuwa ka yi amfani da wannan purchase using bank transfer. Za ka danna use, gashi nan za a baka account number, sannan ga wato customer care din sunan, ga number shi nan, za ka yi amfani da shi ta za ka mishi magana wato ta WhatsApp. So idan kuma kana son ka gayyaci, kana son bayan ka tara ka cire wannan kuɗin, so ta yaya za ka yi ka cire wannan abin da ka tara? So abin da idan za ka yi, za ka dawo nan ka danna wato wannan withdraw, inda kana zuwa ka danna withdraw, gashi nan za a ce bank name, sannan sai account number. Kana zuwa sai ka danna select bank, kana zuwa za ka yi withdraw kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. So mun gode, mun gode. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku sabon bidiyo mai matuƙar amfani. Sai mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Na gode.